Sarki Sunusi zai ba wa Abba matsala. Barin Sarki Sunusi zai ba wa Abba matsala a wajen 'yan Sarki Aminu. To dole sai ka samo wa Sarki Aminu abu. Shine har yanzu dai alƙalmukan lissafi, gwamnatin Abba, a duk wanda ya san siyasa, a faɗi take, a duk wanda ya san siyasa. Amma wanda yake makwaɗaici, wanda za a yake kwaɗayin abin da za a bashi, zai ce maka ba a faɗi take.
Kamar
Idan ka ɗora comrade a mizanin siyasa, ɗan siyasa ne, ya san 'yan siyasa, ya iya siyasa, ya iya manubar siyasa. Sai dai ka ce 'yan siyasa suna kuka da shi, yana riƙe hannun.
Kwankwasiya, mu dubi batun sarakunan nan a jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce yana ta ƙoƙari kuma yana sa rai in Allah yadda zai kawo ƙarshen waɗannan fitattun da aka jima ana yi. Kana ganin Abba zai iya magance wannan matsalolin ko na masarautu?
To, ka san na sha faɗan wayannan abubuwan. Shi Abba tun farko shi ya kuskure wajen yadda ya kamata ya tafiyar da masarautu. Lokacin da yake shirye-shiryen komawa APC, a lokacin ya kamata ya zama masarautar jihar Kano tana daga cikin sharaɗinsa na komawa APC. Wanda idan ka dubi, kowa ya san cewa a fitinar jihar Kano na harkar masarauta ra'ayi ne na 'yan siyasa waɗanda suke ƙin Sarki Sunusi, waɗanda suka je suka ba wa federal government idea cewa ta dafa musu. To kamata a ce tun kafin Abba ya dawo APC ya kamata a ce an warware wannan matsalolin. To amma sai ya sakaci, bai tsaya ya iya warware wannan matsalolin ba. To kullum idan za ka yi duba cewa za ka yi sharhi akan mutum, Sarki Aminu Ado ba matsala ba ne, amma wanda yake dafa da mukamin shi ne matsala. Idan ka dubi Aminu Babba Ɗan Agundi, zai ba su matsala. Kuma kana ji gwamna yana fitowa ya yi magana, shi ya fito ya tabbatar da cewa wannan maganar ba haka ba ne, su ba za su yadda ba, su za su bi kayansu, su ba 'yan siyasa ba ne. Wanda taɓa Sarki Sunusi zai ba wa Abba matsala. Barin Sarki Sunusi zai ba wa Abba matsala a wajen 'yan Sarki Aminu. To dole sai ka samo wa Sarki Aminu abu. To dole sai an yi nutsu, an dudduba wa'annan abubuwan, ta yaya za a biyo wa abin, ta yaya za a warware.
Zai iya sallama ɗaya kenan a cikin su?
Dole sai ya sallama ɗaya. In ba haka ba, ina tabbatar maka idan ya bari daga nan zuwa hawan sallah sai wailansa ya daɗa.
Amma wa kake hasashen haka zai iya sallamawa a cikin waɗannan?
Wanda ya kamata ya sallama, wanda ba shi da abin yi, shine Sarki Aminu. Dan yanzu idan ya ce zai dawo da Sarki Aminu, sai majalisa ta sake zama ta rusa wasu abubuwa wanda duka ba shi da lokaci. A siyasance wannan abin zai zama masa matsala, a wajen mutanen gari zai zama masa matsala da sauransu. Idan bai ɗau wannan matakin ba, ina tabbatar maka wannan ƙaramar sallah alliance ɗin da suka yi da su Ganduje za ta rushe. Don su Ganduje za su je wajen Sarki Aminu, to zai zama an samu matsala. Sarki Sunusi yana tare da gwamna, su kuma su Ganduje, su Barau da sauransu suna tare da Sarki Aminu. To zai zama an daɗa raba gwamnatin, zai zama abin da ya zo nema mutane za su ce ba da gaske yake ba. Yana daga cikin sharaɗin da ya faɗa cewa don Kano ta samu zaman lafiya, don ya haɗa masarauta. To ina tabbatar maka a wannan karan idan bai a hankali ba zai faɗa wannan matsalar. Idan ka duba cewa kwanan nan Ganduje ya gina wani masallaci a Bacirawa, babban masallaci wanda ya ba babban malami na jihar Kano, Mallam Triumph, wanda a wannan fagen muna jinjina a Ganduje ko muna cewa Allah ya sa a mizaninsa. An je an buɗe masallacin, wanda masallaci ne ingantacce kuma wanda ya samu waɗanda za su karantar da ingantacciya abu. To wannan abin da Ganduje abu ne wanda dole ka yaba masa. To amma bai gayyaci Sarki su ba, ya gayyaci Sarki Aminu. Ko bayan an fara sulhu.
Bayan Abba ya dawo, to har yanzu wannan harkar masarautar za ta ba Abba matsala. Sai ya tsaya ya nutsu kuma ya yi maganin abin da gaggawa. In ba haka ba, rarrabuwan kan za ta dinga rarraba masa gwamnatinsa. Wannan shine a mahanganmu.
Mu ɗauki fadar Miller Road. Ana ganin a yanzu haka kusan yadda 'yan siyasan nan da dama suka tarwatse suka bar wannan wuri suka tara a jikin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kusan a yanzu babu wani wanda za ka iya cewar Madugu zai ɗauki takara ta gwamna ya bashi a wannan wurin da ya wuce mataimakin gwamna kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kana ganin wannan hasashen haka yake?
To, zai iya zama haka, amma duk wanda ya san Kwankwaso zai iya zama ba haka ba. Ka san duk lokacin da za ka faɗi magana a kan mutum sai ka duba halayensa. A Kwankwaso a 2007 da aka yi masa manuba, aka ce ba zai tsaya takarar gwamna ba, amma ya kawo wanda yake so. Waya ɗan takarar gwamnansa? Mataimakinsa Ganduje. Amma ba Ganduje ya ɗauko ba, Ahmad Garba Bichi ya ɗauko. Kaga ya soya tunanin mutane da wani harshashe na dukkan mutane. A 2011 wanda ya kamata ya ɗauko, wanda aka so, wanda kokan suka go mara baya da mafi yawancin malamai da suke tare da Kwankwaso, Ahmad Garba Bichi. Amma sai ya ɗauko Ganduje ya bashi mataimaki. A 2019 wanda ake tunani Kwankwaso zai ɗauka shine a Professor Hafizu Abubakar, ɗan walin Allah. Shi ake zato Kwankwaso zai ba wa ɗan takarar gwamna da dalilai masu yawa. Ɗan malamai ne, ɗan cikin birni ne, masani ne, kuma ana gani yana da abin hannunsa, kuma yana da wa'yanda za su bayar da abin hannunsu. Amma kaga sai a Kwankwaso ya ɗauko Abba, wanda ba a taɓa zata ba, iya tunaninsa kenan. To ba za ka iya cewa Kwankwaso ba zai ɗauko comrade ba, ba ka ce kuma zai ɗauko comrade ba. A cancanta wanda ya kamata ya ɗauko shine comrade, amma a alƙalmukan lissafin siyasa su kuma ƙilan aka buga su za su fito da wani abu daban. Wannan lokaci ne zai nuna wannan abin, amma duk wanda ya maka alwashin cewa ga abin da Kwankwaso zai yi, ba dole abin ya zama haka.
Amma kaddara comrade ɗin ne, ɗora shi a mizani, ya kake ganin a ce comrade shine zai jagoranci ragamar?
Idan ka ɗora comrade a mizanin siyasa, ɗan siyasa ne, ya san 'yan siyasa, ya iya siyasa, ya iya manubar siyasa. Sai dai ka ce 'yan siyasa suna kuka da shi, yana riƙe hannunsa, yana son kansa. Idan ka dubi lokacin da ya commissioner for local government, ya kamata waɗanda suka ba wa comrade gudunmowa ya ba su gudunmowa. To suna kuka bai ba su gudunmowa ba. To don haka wannan siyasa za ta iya fassara shi. Ka san ita siyasa kamar tarihi ne, ba ta rahama, abin da kai shi za ka faɗa. To wannan suna abin nan, amma ƙila za ka iya cewa dama ne bai samu ba. Amma idan ka ɗauke laifin comrade ka ɗauko a wajen 'yan Kwankwasiya laifin Abba, to ka shafa kuma laifin comrade. Ma'ana zunubin Abba ya wanke laifin comrade. Ƙila in aka tsayar da shi za su iya goya masa baya, za su mara masa baya, ba don komai za su duba ba, za su dubi Kwankwason ne, kuma za su dubi butulcin da aka yi musu. Don haka wannan zai kauda wannan abin da suke faɗa akan comrade.
Kuma a yanayin da kuma yake a waye, kana ganin za su iya wanyewa lafiya shi ma da Kwankwason?
Ka gane, na yi wani fashin baki. Shi duk wanda ya san me mulki, in Kwankwaso zai tsayar da mutum 1000, in bai zara hannunsa ba yayin da ya tsayar, to za a ci gaba da samun abin da shi ne mulki. Shawara yake nema da biyayya. Karka ce wai dan mutum ya zo sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga dai mafi kaskanci shine bawa. Yace to idan bawa ya zama shugaban ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi sam'a wa ta'a, ku ji shi kuma ku bi shi. Duk lokacin da mutum yake mulki, ka ce za ka ba shi umarni, to za ku ɓata da shawara za ka ba shi. Duk lokacin da ka girma mutum, ka haife shi, ya zama shugaba, to biyayya za ka yi masa. Wannan shine sunnan mulki. Amma yayin da ka ce za ka dinga ba shi umarni, to za ku ɓata. Ana cin gwamnati, abin da Kwankwaso ya kamata ya yi, in har Allah ya sa ya haye ya ci gwamnati, to bai kamata ya naɗa wa wanda ya tsayar gwamna ko masu ba. In waɗanda suka yi taimako ne, ya rubuta ya bashi, wani da wani sun ba da gudunmawa a gun kaza da kaza, wasu sun bayar da na zahiri, wasu sun bayar da na batini. Zai iya yin wannan, amma ya kauce ba shi waje in yana son ya ga komai ya tafi daidai. Kuma idan Kwankwaso ya zama Allah ya taimake shi, a ƙarƙashinsa an kafa gwamnati, to duk wani ɗan siyasa a Kano Kwankwaso ya ga bayansu, tunda har yanzu dai shi ne sarki. To in ya daɗa kafa gwamnati ya gama da kowa, to kamata ya yi ritaya.
Kana ganin karan battar ma za ta yiwu a ce an kifar da gwamnatin Abba?
Wannan shine har yanzu dai alƙalmukan lissafi, gwamnatin Abba a duk wanda ya san siyasa a faɗe take, a duk wanda ya san siyasa. Amma wanda yake makwaɗaici, wanda za a yake kwaɗayin abin da za a bashi, zai ce maka ba a faɗe take ba. Amma wanda ya san siyasa da zai gaya maka tsakani da Allah, ka san in kana neman gaskiya ka nema a wajen mutum biyu. Ka nema a wajen wanda ba shi da kwaɗayi, zai iya faɗan gaskiya, ba kai yake duba ba, gaskiyan yake duba. Ka nema a wajen maƙiyinka, shi maƙiyinka aibinka yake nema ya faɗa, to sai ka ɗau gaskiya. Don haka har yanzu dai alƙalmukan lissafi sunan gwamnatin Abba wanwar, don duk wanda ya dogara da Ganduje ba zai ci zaɓe ba.
Amma ya za ku yi da farin jinin ne da har gobe ake yi?
Har yanzu ba yi da farin jini.
Abba ya shiga cikin mutane yana ɗan nuna tausayi kulawarsa mutane.
Ka gane wannan duk tausayi na kemara Duk tausayi na kemara ne. Idan kana son ka ga mutum mai tausayi ne, ka ga mukarrabansa, yanda yake walwala haka suke walwala, yanda Abba yake kwashe 10% haka kwamishinoninsa suke kwashe 10%, yanda Abba yake kwashe 10% haka da a MD MD ɗinsa suke kwashe 10%. Kamanta da maganan ya ga wani ya ga wani, mu mun san wayanda MD MD ɗinsa wasu yanzu a cikin bashi suke, wasu a gidajen haya suke, wasu ana suna fama da Malam Hassan wayan. Me tausayi a ba tausayi. Ita gwamnatin siyasa ana yi ne don azurta al'umma. Gwamnatin Abba tana daga cikin gwamnatin da 'yan kwangilan jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano suke kuka.
A kwanaki sun fito da sanarwar cewar ba sa bin bashi ba.
Bashi daban, aiki daban. Ka gane? Bashi daban, aiki daban. Ba za ka lissafo 'yan kwangila da za ka ce a portfolio ka gama kamar lokacin Kwankwaso akwai 'yan kwangilan da suka yi arziki da yawa, kamar lokacin Ganduje akwai 'yan kwangilan da suka yi arziki da yawa. Wallan tana ka ɗauko uwa uba Malam Ibrahim Shekarau.
Amma an ce wasu kwangilolin akwai harkar nan ta 'yan Najeriya da ake ta zarge-zarge haka.
A wanne?
Galibi harkokin kwangilar wasu.
Ka manta da duk wani wanda zai ce maka akwai duk wanda Najeriya gaba ɗaya akan cin hanci da rashawa aka kafa ta, ko kila akan haka za ta ƙare. Duk wani wanda zai zo ya ce maka ya zagi wani, ya yi kaza, shi ma yana yi. Don ba wani shugaba da aka zaɓe shi aka ce cin iyalinsa da 'yan uwansa a jihun gwamnati take, cin 'ya'yansa a jihun gwamnati take, babu. Amma suna ci suna sha, wannan ma rashawa ne. In za a fito maka da rashawa yana da yawa a gwamnati. In kuma gwamna zai samu, don mai rago ba za a samu. In ka dubi gwamna ya canza, amma in ka dubi sauran kwamishinoninsa koɗewa suke. Dole mu fito mu faɗi wannan kafin su su fito su faɗa ko zai gyara. Wannan shine gaskiyar magana.